To masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na 20. Barkamu kuma da sake kasancewa a cikin wannan ɓangare na tattaunawa da bako ko bakuwar da muke tare da ita a cikin shirin, wanda kuma na san ga masu bibiyar shirin sun san dai da bakuwa ce muke tare. A baya dai kusan za a iya cewa duk inda take zuwa sun kasa sata a makaranta, wanda kuma ita ma a nan ɗin da aka zo an kasa sata a makaranta ɗin, al'amarin da ya sa ta kai kanta, kuma mun ji matsayin da kusan ta zo. Ta je ta yi secondary school, duk da wancan jarabawa da ta yi ta zanawa bata ci ba. To daga baya dai ta yanke hukuncin cewa ta koma ɓangaren wannan Arabic ɗin, kuma an je an shiga, duk da dai ta window aka shiga. Daga baya dai kusan an samu maslaha, kuma ta fita wannan makaranta, ta faɗa makarantar da ake NCE, kuma nan ma dai za a iya cewa ta kammala. To daga baya dai wannan bayar Allah, kafin wannan result ya fito na wannan NCE, ta sake koma wata makarantar, wato makarantar da za ta karanci fannin shari'a, inda kuma nan ta je za ta yi diploma. To a haka dai ta je ta fara, kuma ta ce a nan dai ta yi amfani ne da wancan result na secondary school da ta yi, don haka a nan ba ta window ta shiga ba, wato ta ƙofa ta shiga kenan. Wannan bayar Allah a ƙarshe ta fara gaya mana cewa ta yi registration, ta yi komai, kuma an fara karatu. Al'amarin da ya sa muka tsaya a nan a shirin da ya gabata, wato shiri na 19 kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na 20 tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa cikin wani shiri na Duniya Labari a karo na 20.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu sauraro, assalamu alaikum. Da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya, ina yi muku fatan alkhairi.
Na san mai sauraro zai ce watakila bai taɓa jin labari mai dogon zangon wannan labari naki ba. Kin ga dai labarin nan naki ya faro tun daga na ɗaya har yau gashi muna wato na kusan 20. Labarin naki na lura ne yana da gaɓoɓi daban-daban, amma dai mun zo gaba ne wanda yanzu kina maganar daga wannan NCE da kika yi kuma kin tafi wato inda zaki je ki karanci ɓangaren shari'a. Kin ce kun fara karatu tunda kin yi registration, kin yi komai, kuma ta ƙofa kika shiga ba ta window ba kamar yadda kika saba. Ya aka yi shi kuma a wannan ɓangaren karatun ya zo miki da wahala ne?
Eh, shi ma ka san saboda akwai kowane karatu akwai inda ka samu wannan gaba ce masu akwai gaba za su zo kuma sai dai ka bi ta a hankali. To amma alhamdulillah da ke an sa rai za a yi din haka, mutum zai sa naci da kuma jajircewa, tun da ka sa rai din za ka yi, ka san fa in kayin kai, in baka yi ba kuma to fa baka yi din ba. Kuma dai na dinga yi, saboda shi ma akwai nisa, gari gari ne daga garin mu zuwa inda muka take gaskiya akwai tafiya, kuma tafiya nake in je in dawo, ba na kwana. So to ina tsakiyar wannan makaranta na diploma, sai na zo na kammala, na da result ɗina guri guda. To dai ina dan ci gaba da zuwa wannan makarantar da nake koyarwa. To wata rana kwatsam, ba zan manta ba, da hantsi sai ga wani bawan Allah ya zo da hoto a aljihunsa, sai yake cewa da Allah malama, bismillah, da minti 2 gurin ki na zo.
A ina ya zo ki ne ya same ki?
Ya sami na islamiyya, ina koyar da yara. Sai na dan fito na same shi, muka gaisa, ban taba ganin shi ba gaskiya. Sai ce mini ba za ki san na ba za ki mamakin gani na. Ce masa eh. Ce to ki yi haƙuri, na je har gidanku neman ki, sai matar yayanki take cewa kina nan makaranta, sai aka na ce to direba ya kawo ni. So da Allah na zo ne ni miki wata tambaya, Allah isa kin abun nan, wani dan abu ne ya faru, muke neman wani bawan Allah, za mu bashi takaddunsa da izubar na karatu, to kuma ba mu san in za mu same shi ba, amma dai a cikin takaddun mun ga hotonsa. Sai muka ce bari mu tambaya. Da muka tambaya sai aka ce kai ba a san shi ba, amma dai mu zo mu samu yake, la'alla ke za ki san shi. To ya ɗauko min hoto, sai na gani, na ce a ai na gane shi, sai na ga na san shi. Na ce ai wane ne?
Shi wannan mutumin da ake nema.
Wannan da ake nema din. Na ce ai wane ne, na san shi. Suka ce kin san shi? Eh. To da Allah shi muke nema yanzu. Na ce a'a.
To kiyaye ina kika san mutumin?
Shi mutumin saboda ya taɓa koyar da ni. Ya koyar da ni.
A cikin makarantun da kika yi?
Eh, a makarantun da na yi. Saboda na yi yawo bayan makarantun da na yi a cikin gari, a cikin kwatas ɗinmu. To a cikin gari fa duk inda ga islamiyya faɗawa nake, wannan duk ba maka labarin ma ba ne ma.
Duk inda na ga makaranta fadawa nake.
Kuma a nan ne ko kika san wannan mutum?
Eh, a nan na san shi. Eh, a cikin makarantar na yi makaranta ta fi guda 10.
A garin?
A garin. So to a nan na san shi gaskiya. Sai nace musu ai na san shi, amma fa yanzu in kun gan shi ba ku gane shi ba, zai wuce ta gaban kuma ba ku gane shi ba saboda yayi kiba, yayi luti haka, wuyan shi ya haɗe. Suka ce amma dai shi nace shi din ne. Suka ce mun ya san ba shine wani ba, nace suka ce mun tabbas shi ne. Nace to ai na san shi amma dai gaskiya yanzu baya nan. To dan ham ya samu matsala a bashi takardun sannan. To sai su guda mani takardu ne ake so a bashi masu muhimmanci kuma ya yi zubar da su, ya nema ya rasa. To ƙarshe fa sai na ga to takardu kuma sa da muhimmanci, ya kamata a bashi takardun sa. Nace to za a yi ban takardun sai a sai za a sai suka ce a ai so samu shine sai san takardu suna da hatsari, a danka mai abin sa a bayan amma interview na ya zubar da su, ya faɗa kuma mai da me a cikin fayil, idan ya faɗa to an san nashi ne sai a bashi. Kin ga takardun ce eh kuma wannan gaskiya ne. To gaskiya za a sami, amma samun sanya da wahala.
Kika gaya musu?
Eh, sai suka ƙara samun yaƙinin cewa tabbas fa na san shi. Ashe dai wannan bawan Allah gaskiya babban mai laifi ne.
A lokacin shi wannan malami ne kuma a makarantar ku?
A lokacin Amma ba fa da daɗewa fa. A wata eh, a wata makarantar da koyar da daɗewa.
Ya koyar da ke da daɗewa.
Amma gaskiya a lokacin ashe da za mu yi laifi neman sa ake wanted a ƙasar nan.
Ruwa a jallo.
Ruwa a jallo ake fasa neman sa. To wanda ma zai ce sun ma fi wata suna cikin ma wanda zai ce ma ya san shi. Sai ni ba a samu ba sai ni.
Ba a samu ba sai ke.
To ban ni na sanin wani abu ba yadda za a yi na faɗa.
Kuma ke ma watakila da kin san da wancan abun ba za ki faɗa ba.
To caraf sai suka riƙe ni shi kenan. Sai to alhamdulillah ashe za mu gan shi. To ba a nuna mani wai wani mai laifi ba ne ko takardun ake so a bashi, amma ya za a gan shi? Muke to ba. Nace mu ni ya koyar da mu dai malamin mu ne amma fa baya nan yanzu. Suka ce to ina yake? Nace ban lokaci zan muku binciken inda yake. Sai suka ce to duk kuma bil haƙi da gaskiya ni na san zan san shi, zan labarin sa na bubbuga. Shikenan sai na samu wasu information a kansa.
Wato labarin inda yake ɗin.
Labarin inda yake din sai na fara samu labarin inda yake, ai yanzu ina guri kaza, ina guri kaza, ina guri kaza, ina guri kaza. To sai bawon Allah na kuma sai kuma zuwa nan Islamiya, eh, sai ga bana nan.
Shi wannan dai.
To sai bi ni gida. Sai matar yayan take cewa na zo ana nema na. Shi kenan sai na fito na same su abin nan. Suka ce kin gane? Ce na gane ka. Ce ina ce masa bayanin abin da na ji akai. Shi mun to mun gode fa, mun gode, amma fa ki haƙuri, zaki iya jin kira at any moment kuma bayan wannan zuwan namu, eh, saboda kin ga abu ne na takardu sai a hankali ka samu matsala.
Ya gaya miki.
Na ce ba
To a lokacin kin gaya musu inda kika ji labarin an ce yake ne?
na faɗa musu. To sai suka ce to ba damuwa. Kuma sun ga inda nake, sun ga gidan da muke a zaune, sun kuma ga lambar gidanmu, kuma an kai su inda nake koyarwa din. To shikenan kuma sun ganda ido sai suka tafi. Suka ce mu an fa zan ji kira. To ashe a lokacin ban sani ba kun na yi involving kaina ne.
Kin shiga ciki.
Na shiga ciki na taro wani match nemo wannan mutum.
To da ke aka tafi neman koko su kaɗai suka tafi?
Suka ita ina an yi shi ma a gaba ma neman sa.
Aka ta saki? To a cikin wannan mota aka saki?
Ba a ranar ba. Ina sai da aka kuma wannan maganganun da ba su sai da aka so kuma su ƙara lailaya shi zama maganganu ai.
Wato dai aka yi ta ƙoƙari na ya za a yi a gan shi.
Yau aka ba da wannan zance aka ce to wannan matar ita ce level source din mu, kar mu sake ta. Saboda yau an fi wata guda muna cikin wanda ma ita ce bai ba gan shi da ido. Sai ita bare kuma har ga wannan labari a riƙe ta.
Shikenan aka kama ki.
Ba kama wani laifi ba haka. Ba yadda ƙarshe dai kawai aka ce a kira ni a fito min a mutum. Kira ni
Aka gaya miki.
gashi shi yayin namu baya nan. Na ce to gaskiya ba zan je ba. Saboda kada in fita kuma san jama'a suna ce masa ai gashi gashi kuma yanzu to wani abu ya faru da Allah su faɗa masa. Sai dai nace matarsa ki bani lambar sa a kira shi, su kira shi can a waya su faɗa masa, ni kuma sai in je. Ko an gaya mai wata magana a cikin nan kwatas ba zai ɗauka ba, ya san abin ko ke ba zai da ke ba, na san zai ce ba, amma dai an kira shi an faɗa ma kuma iji sannan mutanen eh reasonable mutane ne. To zan samu wani abin da ba so ni ban san kiran da ake yin ba. Suka ce wannan ma gaskiya ne. Ba mu lambar wayar yayin naki, sai zan suka ba da lambar wayar sai suka kira shi. Suka ce to ba ana ce lafiya sosai a lafiya kalau, amma dai kaga akwai interview da za a yi da su dan abubuwa gaskiya dole sai da ita, amma kuma gara ka sani tun da kai ne a gunka take. Sai ce wannan ba damuwa, shikenan. Shikenan sai na ce to ba eh, aka iban waya muka yi waya suna ce ba damuwa ki same su, ai abu ne na bincike da sauransu, ita so ai ba laifi kika yi ba.
Kuka wuce kuka tafi.
Na ce to shikenan shikenan, na saki jikina ban taba ma sai na wuce kurum a kan ma ne bata gun da kafa ba.
Sai dai ki je ki wuce.
To wannan ranar sai gana a ciki tun daga gate aka gani na iso, aka shiga can da kaya kaza kala kaza, aka ce wasu mutane uku su zungaban su. Ka je.
Sai suka fara maki tambayoyi.
Tambayoyi ai ɗakin ma da na ma shiga ma daga na fara gane ni kana da jiki na faɗa ma na ce akwai magana. Eh, saboda ba taɓa shiga irin wannan ɗakin ba na shiga saboda sai na zo na yi ƙofar haka kafin ta buɗu.
Kin mata ya? Irin ki nuna mata baki?
In fitar da
Ok, sai kin ce ha.
Eh, wannan hutun sai da ke ta sai ta buɗe.
Ita kanta ƙofar.
Eh, na ce to an zo wajen. Muka zo na samu mutumin a zaune, ba ushe ba ne, na same shi muka gaisa. Shi sunan ki na faɗa masa, sai fara min tambayoyi. Eh, min tambayoyi, ina ba shi amsa wanda na sani, wanda ban sani ba in ce masa ban sani ba. To ya kike ji shigo kin? Nace ba abin da na ji. Ba na ji tsoro, amma ban nuna mai na ji tsoro ban ce ba abin da na ji. Because suna da gaskiya, ban san me ya zo na zo nan ba, amma dai abin da na sani ko in ka tambaye zan gaya maka shi. Kenan ya ce to yi min interview in na zo na abin, ya ce to za a je a yi in ji a bincike, zan Allah za a ƙara kira na zuwa jibi.
Amma a lokacin sun gaya miki irin laifin da ya yi?
Ba a faɗa ba tukunna.
Har a lokacin baki sani ba.
Suka ce mun dawo kashi gari da kwana 2. Kwana 2 ta sannan sake zuwa. A kona ma aka je aka yi.
Su da kansu?
Ya ba su na fi ce za ta ɗauke ki. To a lokacin da kan ranar uku nan na biyun kai sai na kaga kuma duk wa'annan da yake faɗa ba, to duk sun kiwo na office ɗin.
Gaba ɗaya.
Eh, ana magana, ana tambaya ta ina ba da amsa, ana tambaya ta ina ba da amsa. To suka ce to bari a fito miki a mutum. Sai aka Sai su saba ɗauko kuɗi tukunna aka nuna mani akwatin, ina akwata ka irin wannan.
Wannan mutumin ga abin da ya yi.
Amma ita akwati ce aka buɗe min kuɗi a ciki, ka ce min to wannan fa naki ne, amma fa sakin ba ga mana inda mutumin nan yake.
To.
Kina fito da shi, wannan kuɗin naki ne. Mu za mu ɗauke ki aiki a nan.
Suka gaya miki?
Eh, to bari mu ganki a very intelligent. Na ce to godiya nake. Suka aje kuɗin su, ce to yanzu ya za a yi mun shi gaskiya kin ji kin ji kin ji kin ji kin ji mutumin nan. Neman sa ake ruwa a jallo, kuma ba mu taɓa samun mutumin mahalukin da yake mana ya ma taɓa ganin ya gilma wa saki. Kin ko musu saki ban mun saki ai da matsala yanzu mu ai ba zai ma yi wa sake ki ba, saboda haka ki haƙuri ki saki jiki, ki mana bayani abin da A'a, ba cutarwa tsakanin mu da su, amma fa suna buƙatar bayani.
Wato su ba cutar da ke za su yi ba.
Ya za a mutumin nan ya zo hannu ni ina wata na musu sai na su. Ce to me yayi?
Suka gaya miki?
Suka faɗa mani. Na ce to ai ne ba ku faɗa me ba zan ai kuma abu a dungula ai inda ku fito min a mutum ai ba ga ku fito min kuna mutum me yayi, sai aka ce gashi gashi abin da yayi. Kina labarin? Na ce eh, ba da labarin. Suka ce to wannan shine ake buƙatar sa. Ce to a lokacin in na ce musu ban san inda yake ba, ai ka san magana farko da wannan mutum ya kuma na ce musu na san inda yake
Dan na kin riga kin ce kin bincika.
Yanzu a nan a gaban wa'annan zo in ce na fasa, to za a ce
kila ba bakin shiga ciki ke ma.
Yawwa, to zama na fi kun tafi a kwalta kan sauka a shoulder. Eh.
Sai kika faɗa?
Na ce musu gaskiya samun sa ba a garin nan ba.
A wannan gari.
Sai na kira musu nace baya garin nan, kuma baya inda duk kuke tunanin sa. Kowa abu sai ce ina tunanin ina gari kaza, nace baya gurin. Duk da nace to kun ga garin da yake.
Kika faɗi garin da yake.
Na gaya musu garin da yake. To yanzu ya za a yi? Gaskiya za a tafi neman sa kuma har da ke ki yi haƙuri. Za mu faɗa wa yayan naki za a tafi da ke, za a baki kuma escort za ki tafi da su.
To ki a wannan lokaci garin da yake ɗin kin taɓa zuwa garin ne?
A lokacin gaskiya na taɓa zuwa.
Amma kin san exactly ko in ce hakikanin gurin da yake?
Gurin da yake exactly gaskiya ban san inda yake kai tsaye da zan ce da an je kaza ina nan ba.
Amma dai an miki kwatance sosai.
Kwatance sosai. Amma shi kuma baya ma wata 6 a unguwa.
Da zaran ya je guri ba daɗewa yake barin wajen.
Sai bar. To haka samun wannan zai wahala. Yawwa, ba ku san shi a masallaci ba, ba ku san shi a jana'iza ba, wurin cin kasuwa ba ku gan shi ba, gurin majalisar zaman ku na hira ba ku gan shi ba. To haka kafin a ce mai wannan ma a girma washi ma ya tashi.
To kuma an yi hakan an tafi tun da ke?
Aka ce mun in zaɓa, aka kira ma'aikatan su aka ce ga sunan in zaɓo ci taimaka a mata.
Ku tafi da ita.
Da su eh, amma kuma za a sai mana waya.
Wato ke a lokacin ana so ne a haɗa ki da mace kawai ki je ki nuna gurin.
Kama shi. To a lokacin za su sai min, sun sai min waya. Sun sai min layi, ina yayin wani layi lokacin B mobile. Aka sai min sabuwar waya, aka yi min rijista, aka bani shi, aka samu kuɗi a ciki. To wani layi aka ce ko mahaifiyata kada in kira a ciki.
Da wannan layin.
Sai su layin suka ne su kawai a ciki. Na ce to za ta tafi wannan gari kuma za ki ci.
Suka gaya miki?
Eh, sannan za ku tafi da wayannan da kace kina so ku tafi da su su biyu. So kuma ba tafiya za ku tafi tare ba. Za ku tafi da same gari amma dai ba za ku tafi tare da su ba.
Su waɗannan ɗin abokanan tafiyar ta?
Eh, ma'aikatan ba. Sai dai ki tafi daban su tafi daban.
To.
Ana zuwa wannan gari kuma ta hanyoyi guda biyu kamar haka. Akwai ana bi ta gari kaza, ana bi ta gari kaza. Ke ta ina yake so ki bi?
Suka tambaye ki.
Eh, ni na zaɓa, to su kuma ma'aikatan su sai a ce to su fita ɗaya hanyar. Kan ma mu haɗu a hanya. Wace musu ina son bi ta gari kaza. Sun kira musu ce su ta nan suke so, suka ce eh, to sai aka ce a kira wani. Shi kuma wannan wani da aka kira shi daga nan office din har garin da zan je da hanyar da zan bi babu inda bai sani ba, ko tafiya shi daga nan zuwa gefe ya san inda na tsaya. Ya yi wa sanyin hanyar kyakkyawan sanin tashin hankali. Duk inda nace ina gurin ya san gurin shi, sabanin wanda yake a gabana. Su kuma wayannan matan aka kira wani, su kuma ta inda za su bi Same ni a can garin mu haɗu. Shi kuma masanin hanyar ne in and out shi ma.
Don haka duk inda suka ce yake shi ma, duk inda suka ce shi ma ya
Bayan wasu saƙonni ne ake kallon agogo, za a kira ki, kina ina, suke faɗi point ɗinki, sai a ce eh, to shi kenan. Sai a tambaye shi ya ga musu, eh, yanzu gurin mintunan ya kai ta kai gurin a ya kai. Da mota ce kuma shi ta aka ɗauka ke kaɗai, sai direba, ba fasinja a ciki.
Ki ce kin sha AC.
Na sha AC kuma sha fargaba. Wai ba ka san AC tana aiki ba ai. Saboda wani mace ka taro ai.
To kin ɗauki hanya kin tafi.
An ɗauki hanya na tafi. Kace kuma in zaɓa inda yi min inda zan sauka. Duk garin. Duk inda nake so ban da matsala.
Kamar hotel kenan.
Eh, da abin duk da zan ci, da abin da zan sha, da inda zan, duk inda na zaɓa ba matsala, kurun in wayan faɗi gurin an san yadda za a yi. Shikenan nace masu na ko ina, ya ce a ai yanzu ke rayuwar ki dole mu rigi ta, saboda bai kamata a baki a ko ina ba. Dole sai guri na tsaro da sauran, saboda mu ma kin tafi mana aiki ne ai. So to bai kamata kuma yanzu mu ɗaga ki a gidanku ki tafi kuma sana'a yi miki wasa rere ba, ce ba zai yi ba, dole sai ki zaɓi guri mai security. Ce to su ai sun fi kowa sanin guri mai security, su kai ni gurin da su ne su suka yi, ni kuma na yadda.
To amma ke a lokacin kina samun ƙarfin gwiwa ma nake ba su amsa?
Na ina samu, saboda in na yi laka laka na zo ina ganin kamar na yi weak wajen ba su amsa kuma, to shi ma na san kuma da matsala. Eh, zargi zai biyo baya, saboda su sun wuce tunanin da mutum ɗan adam in ba me Allah ya baka wani abun nan ba kuma sai ka kifu, sai su mai rami ka faɗa a cikin ramin.
Kuma ke kin riga kin yi imani ba ki da wata alaka da shi wannan bawan Allah.
Ko ta kusa ko ta nesa.
In dai ban da wannan koyarwa.
Ta kayar babu. Shine kadai.
To kuma kun je din?
An je, na riga su gaba, kuma suka bi ni a baya, amma ta hanyar su daban. Ina isa kun da su kwana daban, inda na kwana daban. Aka yi canjin mota da wannan da ɗauko ni daga garin can zuwa nan garin, to shi kuma ga motar su, shi kai ni inda zan abin nan. Aka je aka bani me zaki ci, na faɗa, aka kawo mini. To fa sai aiki i fara.